وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Farko sai ka san irin dabbobin da ake layye da su, su ne dabbobin ni'ima guda takwas wanda Ubangiji ya faɗa. Raƙumi. Zan yi magana ne akan ilimi, duk da sura da aka buɗe da ita, ayata ta farko ita ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ita ce ta faɗa maganar ilimi. An hana kowane irin mutum musulmi ya gabaci Allah da manzansa a wajen kowane irin aiki, kowane irin furci, sai ya fahimci mai hukuncin Allah. Wannan aya ko wannan aya ita ce mai Al'akhdari ya fassara ta cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Bai halitta ga musulmi ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ciki. Don haka abin da zan fara buɗewa da shi shine maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce: ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, ala kulli muslimin. Na so mu riƙe wannan, ba muslimatin ba, ala kulli muslimi shine larabci tsaf. Tilas ne a kansa, ba shi da uzuri, ba shi da hanzari, ba shi da dalili da zai ba wa Allah in bai ilimi ba. Wajibi ne tun da ya faɗi wannan alaihissalam. Shi kuma kalmarsa ma ƙala kana qada'an ghairu mardudi, duk abin da ya faɗa zama hukunci, ba mai juyar da shi. To so da haka abin da yake kan musulmi maza da mata shine neman sani. Shi kuma wannan sani da aka wajabta mana, ba a ce ka bar shi kaka, wato jahilci ya katutu ba, sai wani lokaci za ka zo ka yi ta fama. A'a, kamar yadda mai Akhdari ya faɗa, rukoyi da hannunmu ya koya mana yadda ake koyan karatu. Tun da ya ce la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alam hukumar lahi fihi, bai halitta ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah. Ma'anar wannan, duk abin da za ka yi to kar ka fara sai ka je ka tambayi malamai sun gaya maka ya ake. Wa'annan zai samu ilimi, ya zama masani. Idan iyalin ta je yana riƙe da ita, dai an ce ta samu juna biyu, to sai kuma je tambayi masu ilimi su gaya masa ya ake mu'amala da mace mai juna biyu, idan ta haihu yaya ake wa ɗan, ya ake tarbiyyar ɗa har zuwa lokacin da zai kai matsayin da kuma nauyinsa zai sauka da kan mahaifa. Idan mutum yana zaune shi kaɗai a dokar daji, suna ba da kansu kuma suna ba da musulunci ba. Don haka ita ibada ba ta inganta sai da ilimi. Idan ba ilimi, duk ibada da mutum zai yi ba ta da amfani. Dalili a nan, an samu mutum ya yi sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya idar, ya je gaida Annabi alaihi salamu, zai fita sai ce da shi: salli wa lam tusalli, ya sallah dan baka yi sallah ba. Sai ya tashi ya sake, da ya gama zai fita sai ya sake ce masa alaihi salam: salli wa lam tusalli, ya sallah baka yi sallah ba. Sai da aka yi turmi uku sai ya ce: Rasulullah, ita na iya ce da ka mutu aka wuta za ka tafi. Ya ce: zo ka ga yadda ake. Annabi suna masa yadda ake tsayuwa, da yadda ake fuskantar alkibla, da yadda ake kabbara, yadda ake karatun sallah, yadda ake ruku'u, yadda ake dagowa, yadda ake sujada, yadda ake dagowa. Sai da yana masa kaf, sai ce: haka za salatu ahadikum, kowane ɗayan ku haka sallar sai ya kamata ta kasance. To a nan an nuna mana duk wanda zai ibada, musamman sallah take ta ce tafi komai, ko kai yi ta daka.
Sai ya tambaya, ko da bai san farilla da sunna da musabi ba, idan ya tambayi malamai suka kwatanta masa kamar yadda Annabi alaihi kwatanta wa wannan, to shine ibada za ta zama ta yiwu. Yana da kuma tushe, ya karɓe ta a gurin masani. Shi yasa masu ilimi suke cewa in akhadha wasfaha an alimi, in ya karɓi siffar sa da malami a wajen malami. Haka wajen aikin haji, Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da ya niyyar haji ya hau kan taguwarsa Kasuwa, da ya miƙe da ita ta yunƙura sai ce labbaika Allahumma hajjan, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Da yayi wannan sai ce khuzu anni manasikakum, ku kalle ni ku karɓi aikin hajjin ku yanda ake. Shi yasa ya zama a sama duk motsin da zai yi sauran suna ƙasa ko yana kallon sa ga yanda ake. Saboda haka ibada ba ta yawa sai da sani. Akwai ranar da wani ya zo ya ce da shi, ya Rasulallahi, yaushe ne lokacin sallar asuba? Sai ya shiru. Da asubar ranar ta zo sai Annabi alaihi salam ya sallar asuba da duku-duku, wato da sammako sosai, wanda jumu badiyatu, lokacin taurari suna nan mustabikat sun sararrake, mutane ba sa iya ma tantance junansu in ba fitila ce a gurin ba. Sai sallar asuba a nan. Kashe gari kuma sai da ya bari gari ya sha, kana iya gane komai, ana ganin rana ta kusan hudowa, sai ya sallar asuba. Sai ce aina sa'ilu an waqati salat, waye mai tambayi lokacin sallah? Sai ce ha ana za ya Rasulallah. Sai ce ma baina hazaini waqatun, tsakanin wanda ne je da na yau wannan tsakanin tazarar shine lokacin yin sallar asuba. So da aka ibada ba ta yiwa sai an san ilimi. Ka dubi misali layya, kun ga ita layya ibada ce, amma an mata tsare-tsare, duk wanda zai sai ya sani. Farko sai ka san irin dabbobin da ake layya da su, su ne dabbobin ni'ima guda takwas wanda Ubangiji ya faɗa: raƙumi da taguwa biyu, sa da saniya kaga huɗu kenan, tinkiya da rago shida kenan, akuya da ɗan akuya kaga takwas kenan, samaniya ta azwaj, wannan da su ake yin layya. Sannan bayan haka kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi siffofi, duk wacce take da wata illa ko wani lahani a bayyane to ba a layya da ita. Sannan ya faɗi shekaru, tumaki wato wanda su shafi tinkiya da rago ya faɗi shekarun da ake, akuya an faɗi shekaru, saniya an faɗi shekaru, raƙumi an faɗi shekaru. Sai wanda suka cika wannan sannan za ka yi layya da su ya zama ibada. Sannan a faɗi lokacin da za a yi, an faɗi raneku, ranar layya da kashe gari da kuma kashe gari. Sannan ranar layya kuma ana so sai bayan shugaba ya yanka sannan a zo a yanka. In an yanka kuma ba a sai da komai daga jikin dabbar da aka yanka, ba a ba da namanta ya zama shine ladan mai fiɗa da za a bashi. Sannan in ka gama kana da zaɓi huɗu. In ka ga dama ka tattara naman layya kaf daga kai sai iyalinka ku ci ku ba kowa, ba ka yi laifi ba. In ka ga dama ka tattare da kai da iyalinka ko tsoka ɗaya ba za ku ci ku ba da shi kuma ka yi daidai. In ka ga dama ka ware wani ku ci da iyali, ka ware wani ka bayar sadaka. In ka ga dama ka ci da iyali, ka ware wani ka bayar sadaka, ka ware wani ka bayar kyauta. In ka ga dama kuma ka ci ka yi kyauta. Na akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. Wanda ce ba zai ci sadaka ba amma yana cin kyauta. Kuma Nana so a nan ɗan yi mana ƙarin bayani. Sadaka zaman kanta take, gudunmawa zaman kansa yake, taimako zaman kansa yake, kyauta zaman kanta take. Inda za ka ɗau kuɗi ka ba mutum ka ce wannan kyauta ce, da buɗa maka za a yi a diwanin Allah za ga an buga masa tambari wanda yake da ido da kwalli da ya gani zai san wannan kyauta ce. In ka ce sadaka ce sai an gane, in ka ce taimako ne sai an gane, in ka ce gudunmawa ce, kuma kowane akwai irin ladan da Allah ke barwa a kai.
To da haka ilimi ne yake sa ka san me kake yi.